Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 21 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sai da muka share kwana 3 cirban da lafiya, kuma ba a girka komai a gidan. Ina kwance a ɗaki ina fama da kaina. Ni dai daga lokacin da Maman ta ambaci ciki shikenan wahala ta zo mini. Kuma babu ruwan shi da ni, daga ya shigo zai yi abin da ya shalle shi ya gaban tafiyarsa. Washe gari ma da ciwo na tashi, dan da daddare ban yi bacci ba, ciwon mara ya hana ni sakat. Ban fito ba har ya gama shirin shi zai fita. Ko me ya gani sai kuma ya leko ɗakin nawa. Ina kwance ina fama murɗe-murɗe a saman gado ni kaɗai a ɗakin, ya leko ya ƙaraso bakin gadon yana cewa, wai ke me yake damun ki ne haka kike faman murɗe-murɗe a gado ke kaɗai? Da ƙyar na buɗe bakina na ce ciki na ke ciwo, sai kaina da yake sarawa kamar zai tsage biyu. Ya fita sai gashi ya taho da magani da Maltina da Peak Milk mai sanyi a leda da sauran kayan abinci ya sayo. Ya same ni a falo duk na yi wani laga-laga da ni. Miƙo min maganin da Maltina yana cewa, ga maganin ki sha. Na mamaki ganin magani har da Maltina ya sayo mini. Babu kunya babu alamar ta ya zauna yana ce min, tashi ki sha. Da taimakon shi na haɗiye maganin, sannan ya haɗa min Maltina da madara ya ce in shanye kafin ya fito. Bayan kamar minti 20 sai gashi ya fito, ya dube ni ya ce, ya yanzu kike ji, da ɗan sauƙi? Ajiyar zuciya ne na ce, i da sauƙi, na gode da taimaka min ɗin da kai. Ya ce, ai na taimaka miki ne domin ni ma da baki da lafiya, da bani da lafiya kin taimaka mini, saboda haka kura na ramawa aniyarta. Na ciza baki na yunkura ina cewa ai ko kura ta gode in dan Allah aka yi mata. Harara ta yi ya ce, gwamma ma ki wasake don ba zan ɗauki naɗewa a gado ba, tunda kin hana ni hulɗa da 'yan mata na yanzu da nake yi. Saurin kallon shi ne na ce, waye sai ya hana ka banda abinka, tare da su fa muka ganka, mun isa mu hana? Ai wannan sai Allah da ya halicce ka. Sai kawai na ji ya kyalkyale da dariya. Na saurin ɗagowa ina kallon shi cike da mamaki. Yau shi yake yin dariya a cikin gidan nan. Ya ce, ashe kun san da haka, amma da baki wahalar da kanki kin haɗa baki da matar soja ta shigo abin da bai shafe ta ba. Yana gama faɗa haka ya fice. Ban sake jin ɗuriyar shi ba sai dare, sai gashi ya dawo min a cikin maye. Yana ta soki burutsun shi a cikin gidan. Ina ɗaki ya same ni a haka, na ɗan dago ina kallon shi. Na ga ya nufo ni gadan-gadan. Ai kuwa na fashe da kuka don na san halin abina ba imani ya cika ba. A cikin mayen yake cewa, menene haka kuma? Tawowaye ni ko na yunkura na ƙara komawa bayan ƙofa. Ina dan Allah ka yi haƙuri yaya, wallahi ba ni da lafiya. To ni me na ce zan miki? Daga kawai na shigo sai ki hau cewa ni in yi haƙuri. Nan dai ya ƙara surutansa, wani abu ma bana jin abin da yake cewa, ya fice daga ɗakin. Ako yana fita na lumshe idanuwa na ina sauke ajiyar zuciya. Na tashi na rufe ƙofa ta na koma na kwanta. Kwana 13 da afkuwar lamarin ciwo na, yana zaune a falo ya harɗe kafa yana shan ruwan kwalba da sigari. Yana sha yana yamutsa fuska kamar wanda aka sa shi dole. Na fito daga ɗaki riƙe da kwafa a hannuna, ban san yana zaune wurin ba sai ganin shi ne yana korawa. Da sauri na juya zan koma ɗaki. Ganin haka ya sa shi miƙewa daga inda yake a zaune yana nuna ni da hannu. Ke ba na gaya miki ba, sau nawa zan ce miki idan kin ganni a zaune a nan ki daina gudu kamar mara gaskiya? Ni kan ban ma san yana yi ba dan na dafe bakina da hannu saboda amai da yake taho mini. Ganin yanayin da nake ciki ya dakatar da shi da faɗan da yake. Ya ƙura mini ido yana kallo cikin zargi. Ya ce, Safiya, ciki gare ki ne ko me? Ban sani ba, tun kwanaki na ga kina wannan aman na tsiya. Ni kan ban ma san yana yi ba, ina tsugune na dafe kaina sai kakarin amai da nake yi a ban ɗaki. Hankali a tashe ya sake magana da cewa, ke da ke fa nake magana, ke nake tambaya. Da ƙyar na ɗago na ce ina cewa cikin yanayi na ciwo da warin sigarin da ya dame ni. Ya ja tsaki ya juya ya bar wurin ya koma ɗaki cike da ɓacin rai. Bai fito ba, haka ni ma ban fito ba, na ƙara dunkulewa a cikin ɗaki na.
Kwana 2 baya gidan, ban san ina ya shiga ba. Ga komai ya ƙare min, don haka na shirya zuwa gidan maman biyu. Yanayi na kawai ta kalla ta san ba ni da lafiya. Ta ce, wai kuwa Safiya, kun je asibiti? Kai na girgiza mata alama a'a. Safiya, bai kamata ki ta ɓoye wannan abun ba, ya kamata ki fito ki sanar mishi, ba wai ki ɓoye mishi ba. Na ce, to anti, shi din ne al'amarin nashi har yanzu ba canji. Kin ga tun kwanaki ya gane bana jin daɗin jikina, amma don rashin imani yau kwana 2 kenan baya gidan kuma ban san inda ya shiga ba. Idan ma yana nan ba wai ƙyale ni zai ba, don ban da lafiya haka zai afka min kamar dabba saboda tsabar rashin imani irin nashi. Ta ce, ke Safiya, kar na ƙara jin kalmar dabban nan a bakinki. Kar ki manta shi fa mijinki ne na sunna. Na ce, anti, ai ba faɗa ta ba ne, annabi ne fa ya siffanta duk mai irin wannan ɗabi'ar da haka. Sannan kin ga irin wahalar da yake bani ne, abun fa har da mugunta yake haɗawa. Wai in mun hana shi bin matan banza a waje, ni zan ji a jikina tunda na ce zan iya. Sai na so mai mata kuka, ta yi saurin cewa, me ya haka kuma Safiya, ko so kike ki tada min hankali? Ina kuka na ce, wallahi anti ba haka ba ne. Ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina yanzu haka, idan ina tafiya jiri nake gani, marata kuma kamar za ta tsage gida biyu. Haka nake ji, sannan na kasa sa komai a bakina, komai na ci sai ya dawo mini. Ta ce, ya zama dole ki daɗa ɗaukan mataki a kan shi. Ba ki zo kina faɗa mun ba, kina ji na ko? Dan ba a zama a duwa ka, ya kamata a je a duba ki, kina ji na ko? Na ce mata shikenan, zan kwatanta. Kwantawa ne ko zan ɗan samu bacci, jiri nake ji sabida yanda nake ji na. Na samu ne bacci sosai, sai wajen 3 na rana na farka daga baccin, na ji daɗin jikina matuƙa dan na ji kaina ya bar sarawa. Na sallah, na ci abinci, sannan na fara shirin komawa gida. Ta haɗo min komai da zan buƙata. Zaka ce uwata ce ko wata 'yar uwata ta jini abin da take min. Kusan ƙarfe 4:30 na dawo gidan, na ɗan ji sauƙin jikina ko banza, na ɗan samu zuciyata ta warware min daga tsananin da nake ji. Har na dawo na ɗan gyara gidan tunda na samu ƙarfin jikina. Bayan na sallar isha'i ina kwance saman kafet ina kallo. Ya dawo kai tsaye ɗakin shi ya wuce, bai fito ba sai da ya wanka ya fito sanye da guntun wando da singileti, sai kuma taba a hannun shi. Bai same ni a falon ba, ya yi zaton ko ina kicin. Sai da ya saurara sai ya jiyo kakarin amai na a banɗaki. Ya miƙe da sauri zai bi ni, sai ga na fito ina tafiya kamar wacce ne satuttuka a kwance. Sai kallo na yake yi har na koma inda na kwanta saman kafet. Na daura na ɗago a hankali na kalle shi na ce, ɗazun ina gaishe ka baka amsa min ba. Ido kawai tsira bai yi magana ba, ya ce, tashi mu je kemis a duba min ke. Ban yarda da wannan uban aman da kike min haka ba a cikin gida, an yi magana ki ce babu komai. Ban musa ba, na yunkura na tashi, ɗaki na shiga na ɗauko hijabi na na fito. Ya kulle gidan muka wuce kemis ɗin da ya ce. Sai da ya ɓata lokaci sosai yana dudduba ni, don har fitsari ya sa ni ya auna ni. Ga ɗan karan tambayoyi da yake min har na gaji da amsawa. Daga ƙarshe dai ya bashi tabbacin ina da ciki wata 4 da kwanaki. Ya bani magungunan da zan yi amfani da su don taimaka min wurin rage aman da nake yi. Dan a cewa mai kemis ɗin, yawan kakarin da nake yi ne yasa cikina yake kullewa. Amma ba ciwo ba ne mai tsanani, don haka mu kwantar da hankalin mu. Tunda ya fara magana yake gumi, bai yi magana ba sai ƙara haɗe fuska da yi. Hakan da ya sa na san akwai magana fa a cikin zuciyar shi. Dama kuma abin da nake gudu kenan. Ban yi sauran shi yasa ban yi saurin faɗa mishi ba. Ya sallami mai shagon muka kamo hanya gida, har lokacin ya gume bakin shi. Sai da muka shiga gida ne hanyar ɗaki na, sai kawai na ji ya shako ta baya. Idanuwa na duk suka furfuto waje kamar zan sume. A hasale ya ce, uban waye miki cikin da yake ɗauke a jikinki? A lokacin da yake mun wannan tambayar, da ya san bakin cikin da nake ciki to da ma ya kashe na huta da wahala. Cikin jin zafin shakar da ya mun, na ce, uban da yake matse duk dare ya mun dole. Ka taɓa kwana da ni ne cikin yarda ta a gidan nan? Ya ƙara shako ne yana faɗin, ya iska, sai ki san yadda zaki da cikin. In ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Cikin ƙarfin hali na ce, amma ka dai san ba ya iska ka auro ni ba ko? Ban taɓa kwana da wani namiji ba bayan kai a rayuwata da za ka yi min wannan tambayar iska.
Ya ce, "Good, sai ki san yadda zaki yi da cikin nan a gidan nan, don ni ban shirya haihuwa ba yanzu. Yara su hana ka sakat a rayuwa." Gabana ne na ji ya faɗi. Wata sabuwa kenan, in ji 'yan caca. Wani sabon fitinan kuma zai kawo mini yanzu. Haka muka yi ta faɗa a gidan, daga ni sai shi. Daga ƙarshe dai ya kai ni ƙara wurin mahaifiyar shi akan lalle lalle sai na zubar da cikin nan in ana son a zauna lafiya. Babu kunya ta kira ni na zo gidanta, ta tare ni da maganar cikin, har tana cewa na fi son in cika gida da yara, miji babu wadata. Na ce Allah da ya bani shi zai dube ni da abin da ke cikin nawa. Don haka na san zunubin da ke ga wanda ya zubar da ciki ya kashe abin da yake cikinsa. Ni ba zan yi ba. Ta ce tun da haka kika zaɓa, da abin da ya miki ke kika jawo, babu ruwana, kar ma ki ce kin san ni. Rana ban kwana ba sai da ya min ɗan karen dukan tsiya har ya bar ni kwance, da kyar na lallaɓa na ja jikina zuwa ɗakina. Washe gari jikin ya tsami, na lallaɓa ne wanka, na lalubo sauran magani na na sha. Waya na ji yana yi da wani likita akan zubar da cikin. Ko da ya leko ɗakina na lafiya kamar mai bacci. Sai da ya fice daga gidan ina nan ina sake-saken zuci, sai sallaman baban biyu na ji a gidan. Dan tun ranar da suka samu matsala akan Liliya bata dawo gidan ba. Yau ta zo ta ji yadda muka yi da shi ne akan zancen cikin. Ai kuwa na tare ta da murna, abinka da wanda ta riga kwana sai ya riga ka tashi. A take ta gane yanayin da nake ciki na dukan da ya mun a daren jiya kan na ki yarda a zubar da cikin da ke jikina. Maman biyu ta ce, "Kun yi halin naku ko? Kin sha duka kada ya kan cikin nan ne ya da keki." Idona suka ciko da hawaye, na ce, "Anti, cewa wai a zubar da ciki, bai shirya haihuwa ba, ciki kuma har da maman shi." Cewa ta yi, "Me, har da mama?" Ta dafe kanta shiru na wani lokaci ta ce, "Wayannan mutanen kuwa musulmai ne?" Na murmusa na ce, "Musulmai ne mana anti, babu dai tauhidi a zukatansu." Ta miƙe ta fice gidan kai tsaye, ashe wurin aikin ta tafi don ta bincika ta san komai akan shi. Can ta ce ya same ta a gida. Sanin halinta ne sa bai yi gardama ba. Ya riga ta ma isa gidan. Tana shigowa ta nuna mai kujera ya zauna. Ta ce, "Barka da zuwa saunan mata. Dan dai ka zama saunan mata tunda baka san komai ba sai dukan mace. Daɗin me kake ji cikin dukan da kake mata ne? Yarinyar ma ƴar ƙarama. Kai ba ma wannan ba, cikin da ke jikinta waye mata shine?" Ya ɗago kai ya kalle ta don jin abin da ta faɗa. Ta ce, "Ina so in ji, ba naka ba ne, don mu san abin yi." Ya ce, "Kin gane madan, na san ciki na ne, to amma gaskiya ban shirya." Sai ya shiru. Ta ce, "Go on, baka shirya me ba? Dama ka auro ta ne don kawai ka more rayuwarta?" Ta ce, "Tur da hali irin naka. Hali irin na kafuran farko. Ashe kai ba abun farin cikin ba ne a ce wai matarka tana ɗauke da ciki? Ba abun ka gode wa Allah ba ne? Ba a haihuwa kai aka haife ka? Dama kenan ka aure ta ne don kawai ka ji daɗin rayuwa da ita, ko? To tun wuri ka gyara halinka tun duniya, tun kana jin daɗin duniya." Ta yi mishi kace-kace yana sauraron ta kamar wani salihi. Kuma kawai dai ta san ji yake yi, dan ba lalle ba ne a ce abin da take faɗa ya shige shi ko ya yi nadama. Ta ce, "Haba, sai ka ce baka da ƙanne, kai ma fa kana da ƙanne mata. Idan an yi wa naka zaka ji daɗi? Sannan ina so ka sani, idan wani abu ya sami ta ko cikin da ke jikinta, sai na sa an ɗaure ka da kowa naka a duk inda suke a garin nan, sai an tono su. Kuma ka tabbatar da kana bata abincin da ya dace mace mai ciki ta ci don lafiyar jikinta da na bebin da ke cikinta." Duk ta baibaye shi ta ko'ina, bai da halin motsawa. Ta miƙe tana gyara mayafinta ta wucewarta. Haka ya dawo gida. Ta gaya min dukkan abin da suka yi, ina rakuba a falo ya zo yana ta zagaye falon. Ya dinga sintiri a cikin falon, ya je ya dawo, har na wani lokaci ya dawo inda nake rakuɓe. Ya ce, "Ke, ki faɗa min me haɗin ki da wannan matar?" Na shiru, ya ƙara daka min ya ce, "Ba za ki faɗa min ba?" Na ce, "'Yar uwar mahaifiyata ce, ai na faɗa maka tun farko." Sai ya ja tsaki kawai ya fice daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.